بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
والله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai, ya mana baiwa da fassara Ƙur'ani daidai, ya kuma mana baiwa da aiki da abin da Ƙur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ake karɓar addu'o'insu a cikin wannan wata mai albarka. Dukkan addu'o'i da muke yi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a yanta su zuwa ga aljanna a wannan wata mai albarka. Muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. Bangarori da dama na ƙasar nan ana cikin halin jarrabawa na rashin tsaro da kuma tashin hankali. Idan abu ya fi ƙarfin mu, to bai fi ƙarfin Allah ba. Babu wani abu ɗaya da ya fi ƙarfin Allah subhanahu wa ta'ala. To haka sai mu koma gare shi, muna kaskantar da kai gare shi, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. Muna roƙon Allah ta'ala da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum, Allah ta'ala ya zaunar da Najeriya lafiya. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da addu'ar da ya ce in aka roƙe shi zai amsa: Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, ka zaunar da ƙasar mu lafiya.
Amin.
Allah, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah, ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ta'ala, ka amintar da ma'abota cikin ƙasar. Allah, ka sanya albarka a Najeriya.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya magance mana dukkan wani tashin hankali a kowane ɓangare ne na wannan ƙasa. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wata'ala da sunayensa na Alhayyu Alqayyum da ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya yi rahama zuwa ga 'ya'yanmu da zuriyarmu da mu kanmu gaba ɗaya. Dukkan wani abun da ya fi ƙarfinmu, Allah ta'ala ya sauwaƙe mana shi. Dukkan wani abin da za mu iya yi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace shi gare mu. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 16 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1442. Yi juwa ne idan an ji tari to ana ɗan shan ruwa ne, to yanzu kuma ruwan ba zai sha ruwa. Shi ne babbar matsala. Yanzu ina jin wannan ba azumi sai in ɗan buɗe baki na haka.
In na ɗan kurɓi ruwa sai ka ji komai ya yi zanzan. To amma da azumi kuma kaga tsakaninmu da shan ruwan muna da wajen awa nawa? Muna tunkarar kusan awa 2 gabanin a sha ruwa. To Allah ta'ala muna roƙonsa da alhayyu alkarim ya sa tarin ya tsaya.
Amin. Amin.
Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 16 a wannan wata na Ramadan, hijira shekara ta 1442. Muna cikin sura ta uku, wato suratu Ali Imrana. Yau za mu tashi akan darasi na uku a cikinta insha Allah. Gabanin wannan akwai tambayoyi sai a kawo. Okay. Tambayan ɗaya ne a hannunka? To, it's okay. An samu ƙarin tasha guda ɗaya da take sa wannan darasi, shine Rahama Rediyo a Kano, daga ƙarfe 6 zuwa 7 na safe insha Allah ta'ala. So da haka yanzu adadin gidan talabijin da rediyo da suke sanya tafsirin nan sun zama guda nawa? Guda 71. Sun zama guda 71. To kaga yin wannan in ba Allah ba zai yi? So kaga Allah ne ta'ala ya jibinci al'amarin kuma ya kawo waɗanda za su ɗauki hidimar su daga kaiwa. A duka waɗannan tashoshi babu guda ɗaya da za a ce ni da aran mamunni, amma wasu bayan Allah ne da suke zaton alheri wa darasin suke cire dukiyarsu su saka don su isar da saƙon zuwa ga al'umma. A bil hakika ba ƙaramin adadi ba ne a ce darasi guda ɗaya akwai rediyo da talabijin guda 71 ke sa shi a Afirka. Bil hakika wannan babban al'amari ne. Fatan mu Allah ta'ala ya karɓi wannan a matsayin ibada. Allah ta'ala ya karɓe shi a matsayin ibada. Allah ta'ala ya karɓe shi a matsayin ibada insha Allah ta'ala. To tambaya da ake da shi, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam lafiya da alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya kara muku imani da ikhlasi da takawa da tawfiki. Allah ya cika mahaifa.
Amin.
Amin ya hayyu ya qayyum. Mun gode. Malam, tambaya ta ita ce, shin ana iya tawassuli da annabi? A sha ruwa lafiya. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun san menene ma'anar tawassuli? Shine neman tsari, shine abin da zai isar da kai zuwa ga abin da kake buƙata a wurin Allah subhanahu wata'ala cikin sauƙi. Wa zai iya ba da aya da Allah ta'ala ya kawo maganar tawassuli a Qur'ani? Akwai ayoyi guda biyu da aka karantar da tawassuli a Qur'ani. Ta farko tana cikin suratul Ma'ida aya ta 35 da ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihuna. Na ba ku mai sai ta biyun ba, tana suratul Isra, ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu. Aya ta nawa? Za ta zama aya ta 57. Waɗannan su ne ayoyi guda biyu da Allah ta'ala ya karantar da tawassuli a Qur'ani. Shine in kana neman biyan buƙata a gare shi, wanne ne shortcut, gajeruwar hanya da za ka bi don ka samu wannan biyan buƙata da? A waɗannan ayoyi biyu, ayar farko ya ce, ya ku da maɗaukai imani, ku yi takawa zuwa ga Allah, ku nemi wasila zuwa gare shi. Ku nemi menene? Wasila zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ana fatan za ku rabauta. A kuma nan cikin Isra'i aya ta 57 ya ce, da ya kira siffofinsu ya ce, ula'ikan ladina yad'una, suke addu'a, yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasilata, kuma suke neman wasila zuwa ga Allah. Waɗannan su ne ayoyi biyu da Allah ta'ala ya maganan wasila da kuma kalmar wasila bisin la bisad, bisin da sinun. Malamai suka raba tawassuli da addini ya amince da shi mafi kankanta gida uku idan kana neman Allah ya biya maka buƙata. Akwai wanda idan za ka iya aiki da annabin ya halatta, akwai wanda bai halatta ba. Tawassuli na farko shine at-tawassul ila Allah bil a'mal as-salihah, shine ka roki Allah da ayyukanka na ƙwarai. Dukkan wani aiki na ƙwarai da kake yi, ka roki Allah ta'ala da shi, biyayya zuwa ga iyayenka, ciyarwa fi sabilillahi, shayarwa fi sabilillahi, karatun Qur'ani da kake yi, ɗaukar hidimar marayu da kake yi, karantar da addini da kake yi, dukkan wani aiki na ƙwarai da kake yi wanda Allah ya ce ka yi sai kake yi, Kana iya roƙon Allah ka ce, ya Allah, ina yin wannan aikin don neman yardar ka ne. Ya Allah, ina ciyarwa, ina shayarwa. Ya Allah, ina ɗaukar nauyin marayu. Ya Allah, ina kaza. Ya Allah, ina cikin matsala ta kaza. Allah ta'ala ka yaye min ita. To wannan shine roƙon Allah da ayyuka na ƙwarai. Malamai suka ce a nan akwai wanda ya halatta ka roƙa da annabi, shine za ka yi cewa al'atawassul ila Allah bi imani bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ina roƙonka ya Allah saboda imanin da na da annabi Muhammad. Ai imani da shi aiki ne na ƙwarai, bin sunnarsa aiki ne na ƙwarai. So idan ka roƙi Allah dalilin imanin da kai da shi ko kuma sunnarsa da kake koyi da ita, saboda riko da ita yana da wahala, amma sai ka riƙe ta duk halin da kake ciki, sai ka roƙi Allah ya biya maka. Malamai suka ce wannan ya shiga cikin at-tawassul ila Allah bil a'mal as-salihah. Shi wannan ba laifi ba ne. Akwai na biyu, at-tawassul ila Allah bi du'a'i rajulin salih, shine a roƙi Allah dalilin addu'ar wani mutum mai nagarta. Na farko yin aiki na ƙwarai, ai mun ga hadisi mai tsawo wanda suka shiga cikin kogogo, wanda wannan ya roƙi Allah akan biyayya da yawa iyayensa, wannan da ya samu ikon sabon Allah bai yi ba, wannan kaza. So aka ga da aiki suka yi tawassuli har kogon ya buɗe. Na biyu kuma da addu'ar mutumin kirki. Ya halatta kana kyauta a ran ba zato, sai ka same shi, aran ma akwai buƙata ta kaza da yake da shi a wurin Allah, da Allah ina neman alfarman a taimaka min da addu'a. To wannan roƙon addu'a da muke a taimake mu da addu'a ya halatta. Shine kana zaton akwai wani mutum da kake tsammanin Allah zai karɓi addu'arsa fiye da kai, sai ka roƙe shi ya roƙa maka Allah. Idan kai wannan ya zama shine at-tawassul ila Allah bi du'a'i rajulin salih. A roƙi Allah da addu'ar mutum na ƙwarai, bi du'a'i rajulin salih, a roƙi Allah dalilin addu'ar mutum na ƙwarai, sai ka roƙe shi. Wannan kuma za ka je wajensa ne ka ce maka addu'a, a ran ma yi min addu'a, liman wani da Allah na zo neman addu'a. Ana so ka roƙe shi ne shi ya maka. Kamar yadda sahabbai sukan zo su roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a, sukan zo su roƙi babban sa Al-Abbas, su ce Abbas yi mana addu'a lokacin da yake raye. Duk wannan ya halatta ne. Sai na uku, ana iya yi bi asma'ihi wa sifatihi, a roƙi Allah da sunayensa na ƙwarai da siffofinsa, an roƙe shi a nan yayi. Ka karanta Qur'ani yana cikin siffa na Allah subhanahu wataala, ka roƙe shi yayi. Mu yi karatun Qur'ani mu sauke, inda kulli khatma du'a'un mustajab. Dukkan khatma da aka yi kai addu'a Allah yana karɓa. Sai kai saukan Qur'ani ka karanta da sai ka roƙi Allah, ya halatta. Ka roƙe shi da sunayensa, Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus, musamman Al-Hayy Al-Qayyum. Mun yi magana mai tsawo a ƙarƙashin aya ta 255 a Bakara ko? Mun yi magana da kuma aya ta 2 a Ali Imran. So ka riƙa aiki da Al-Hayy Al-Qayyum, ya shiga cikin roƙon Allah subhanahu wata'ala da sunayensa masu girma. Waɗannan dukkanin su idan muna da buƙata mu riƙa aiki da ɗaya daga cikin su mu roƙi Allah, insha Allah ta'ala za mu dace. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon dacewa. So tambaya ɗaya ce yau kam. Na'am. Muna cikin Ali Imran insha Allah ta'ala, mun tsaya darasi na uku a cikin ta, darasi na 16 a wannan shekara za mu tashi. Jiya mun yi kwanan daji ko? Mun yi kwanan jeji a cikin aya ta 7 a rama, sai mu maimaita ta mu ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
Allahu akbar. Karatun aran ma da daɗi. Ni na san ba za ku yi tafsirin ayan ba, kuma na ce ya kara saboda ina jin daɗin. Na sahabin da ya zo wajen da ya halitta, aka ce cikin sana cewa sai da ya ce a bashi zuma, aka bashi ya sha. Ɗan uwan suka da suka ce cikin bai warke bai ce a ƙara masa ma, aka ƙara ya sha. Ya ce har yanzu ciwon ciki na nan. Aka sake complain, manzo Allah ya ce a ƙara musu ma, aka ƙara. Aka zo aka ce ya cikin, ya ce bai warke ba. Annabi ya ce sadaqallahu wa kadhaba badal akhika. Allah ya faɗi gaskiya, cikin dan uwanku yayi ƙarya. Aka zo aka ce ga abin da annabi ya faɗa, ya ce ai tun a karan farko cikin ya warke, amma saboda zaƙin sai na ce bai warke ba. To ni ana wani abu ne wa arama, ni na san ba za mu iya tafsirin ayoyin nan duka ba, amma sai ce ci gaba. Shi ƙur'ani in ka samu wanda ya karanta shi yana da daɗi, irin su aran ma ko waɗanda suke magabatan su, irin su Sheikh Mahmud Khalil Husari. In za ka kunna mun karatunsa awa 24 ina ji ba zai ishe ni ba. Idan zan zauna kullum ina farke, ina bacci, ina ko ina, shine ban taɓa jin ya ishe ni ba. In dai Qur'ani yake karanta, ban taɓa jiran da zan ji wani ya ishe ni yanzu ina so in daina ba. Wani lokaci sai dai abin da yake karanta Qur'anin na ce to a kashe dan ya huta, amma ni dai ban gaji ba. Allah ta'ala ya sa mun ƙaunar karatun Sheikh Khalil Mahmud Husari. In kana bin karatun arama za ka ga kamar mix ne, akwai muryarsa, akwai ta Husari rahmatullahi alaihi a ciki. Wani hybrid murya ce ta musamman. Allah ta'ala ya samu wange lafiya. Allah ya sa Qur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Huwa allazi shine wanda anzala ya saukar alaikal kitaba da littafi akanka. Minhu daga cikin sa ayatun akwai ayoyi muhkamatun waɗanda hukuncin su yake a fili. Kunna ummul kitab su ne asalin Qur'ani, su ne tushen Qur'ani. Wa ukharu mutashabihat, a cikin su akwai kuma mutashabihai waɗanda suke iya ɗaukan shubuha ga wanda ke da ƙarancin imani ko karatu. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda cikin zukatansu akwai karkata, fayattabi'una ma tashaba, sai su riƙa bin ayoyin da suke akwai shubuha a cikin su, saboda ne min hubutigha alfitina, saboda suna neman su ɗauke mutane daga hanyar Allah. Wa butiga a ta'awili, kuma suna neman fassarar da su suke so ba wanda Allah ta'ala ya ce ayi ba. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, babu wanda ya san hakikanin fassaran sai Allah. A wani karatu kuma wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhun, babu wanda ya san fassaran sai Allah da waɗanda suka ƙoshi da ilimi da imani. Yaquluna suna cewa su masu ilimi din, rasikhuna fil ilmi, wanda suka tabbata ilimi, yaquluna suna cewa amanna bihi, mun yi imani da Qur'ani dukkaninsa, ko mutashabih ne ko kuma muhkam ne, mun yi imani da shi. Kullum min indi rabbina, dukkaninsa daga wurin mahalicinmu ne Allah. Wa ma yadhakkaru, babu wanda ke wa'astuwa illa ulul albab, sai mutane da suke ma'abota cikakken hankali. Allah ta'ala ya samu a cikin masu hankali. Jiya mun fara tafsirin ayar, ba mu kammala ba muka tsaya. Mun tsaya daidai kan cewa Ƙur'ani ayoyinsa kala biyu ne. Akwai ayat muhkamat, ayoyin da suke muhukamai. A cikin labari akwai ayoyi muhukamai, a cikin tauhidi kai akwai ayoyi muhukamai, a cikin hukunce-hukunce akwai ayoyin da suke muhukamai. Sannan akwai mutashabih. Mutashabih su ne waɗanda ayoyin da za a ga hukuncin bai fito fili ƙarara ba. Na'am, hukuncin bai fito fili ƙarara ba, hukuncin yana dunkula ne.
A dunkulen kuma da yake an yi ƙoƙari ya zama ba ka iya fahimtar ayar kai tsaye in dai kana da ƙarancin karatu ko ƙarancin ilimi. To sai ake ce mutashabihai, wanda suke da shubuha, ko kuma ayar da ke iya ɗaukar fassara sama da biyu ko uku. Mai yiwa a cikin fassara ɗaya ce ingantacciya, saura ɗayan ko biyun ba su inganta ba. To sai ake cewa ayoyi mutashabihai. Mafhum? Tayyib, zaka ayoyin Qur'ani haka ake raba su, amma dukkaninsu Allah ta'ala ya yi su ne da manufa. Waɗanda suke muhukamai hukuncinsu a fili yake, mutashabihai kuma an yi ne don a jarabi imaninka da imanina, a gashin za mu zama masu tsayawa a kan gaskiya da karantawan addini, ko za mu bari shubuha ta hayaniya ta ɗauke mu. So da haka Allah ya yi mutashabihai ne don ya jarraba imaninmu. Yanzu misali, muna ta bautan Allah, ni da kai ba mu taɓa ga Allah ba ido da ido, ba za ka ce ka ga Allah a duniya ba subhanahu wataala, amma mun yadda da shi. Me yasa a duniya ba za mu gan shi ba? Yana daga cikin jarrabawa, shine ya umarce mu bauta masa, ba mu gan shi ba, ba mu rayu da annabinsa ba, amma za mu yadda mu yi imanin ko za mu tsaya musu? Kaga in mun yi imani mun ci jarrabawa, in mun tsaya musu kuma me shubuha ta ɗauke mu. Mafhum? Tayyib. Na haka ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda suke a cikin zukatansu akwai zaigun. Kalmar qulub jam'i ne na qalbun, qalbun zuciya, qulubun jam'u taksir ne na zukata, zuciyar wane da wane da wane da wane da wane, in an tara sun zama zukata. Shine fa ammal ladina fi qulubihim zaygun. Kalmar zayg kuma asalinsa shine almailu, karkacewa. Waɗanda cikin zukatansu ba a tsaye zukatan suke sun nufi Allah ba, ba a tsaye suke sun nufi addini ba, a karkace suke. Duk inda ka an cewa na a karkace yake, to iya da wahalar sha'ani. To waɗanda aka ce zukatansu a karkace suke, me yake kawo karkatan zuciya? Shine tun farko mutum ya zama mai son rai. Idan mutum ya zama mai son rai, zuciyarsa na karkacewa. In ya zama mai jahilci, ya zauna yake addini bai neman ilimi kwata-kwata, bai jin wa'azi, bai sauraron masu wa'azi, to a wannan hali za a ga zuciyarsa ta karkace. Me yake kawowa? Shine mutane suka zaba wa kansu karkacewa, Allah ya basu a karkacensu. Arama, za ka yi mana koda misalin aya?
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم؟ فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Wannan cikin Suratul Safi ko aya ta 5. Muhallu shahid, jazakumullahu khairan, ya ce wa id qala Musa liqaumihi ko lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Annabi Musa ya ce mutanansa, me yasa kuke cutar da ni bayan kun san ni manzon Allah ne gare ku? Saboda an cutar da Musa, cutarwan ta yi yawa a rayuwarsa, ya cutu iyaka. Shine yake tambayar jama'a sa, me yasa kuke cutar da ni bayan kun san Allah ne ya turo ni zuwa gare ku? Ke sa riko da addini, duk wanda zai samu cutarwa. Wannan cutarwa ita ce gishirin tafiya. In ba da gaske kake ba sai ka bara, in da gaske kake kuma ba ka saurara, sai ka ci gaba da yin addinin ka. Shi Allah da kake da shi ya sani. Duk wanda yake bai addini da gaskiya, cutarwa na sa ya watsar. Amma in dai da gaske kake, to duk tsananin cutarwan, ko da cutarwar zai kai ga rasa rayuwarka ne, akan hanyar Allah ne, bai dame ka ba, saboda ka san kwanakin da Allah ya ɗiba maka su kaɗai za ka yi a duniya ka koma. Ke sa suka ce yake cewa lima tu'dunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Allah ya ce falamma zagu, da suka karkace, azagha Allahu qulubahum, sai Allah ya karkatar da zukatansu. Shine kaga fa ammal ladina fi qulubihim zaygun. Me ya kawo karkacewar zuciya? Abu biyu ne: jahilcinsu da kuma san ransu. Saboda ba abun da ke sa a bata a duniya kamar waɗannan biyu. Na farko, son rai. Mai son rai ko yana da karatu zai ki gaskiya. Na biyu, jahilci. Shine mutum bai sani ba kuma sai ya zama kaman ƙwallo, wannan ya buga can, wancan ya buga can, wancan ya buga can. Yadda ƙwallo take ba ta da alƙibla, ko ina aka daka nan take tafiya.
Waɗannan ababe guda biyu su ne asalin matakan bata, jahilci da son rai. In ba mutum ya samu duka biyu, to ya shiga uku. Gashi tantirin jahili ne, na biyu kuma zuciyarsa na cike da son rai, wannan kuma ya fi komai hatsari. Shi sa Allah ta'ala ya ce falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Ai ba da gangan Allah ya karkatar da zukatan ba, a'a, dalilin son ransu. Shi yasa in mutum ya waye gari ya zama son rai ya masa yawa, to ko ya ga gaskiyar ba zai iya binta ba, ko ya ga gaskiya ba zai iya ba. Shi yasa duk inda muke addini, ko ina muke addini, in mun ga gaskiya mu ɗauke ta. Kuma gaskiyar nan fa ba wai sai a bakin Isa ko a aran ma ya ja aya ba, ko ba mu ba, ko ina ka ji gaskiya, in dai gaskiya ne ɗauke ta. Saboda mu addinin musulunci ba a duba kawai waye faɗa, ana duba me aka faɗa ne. In banda aka duba adalcin musulunci, manzon Allah shaidan ne magana ya ce sadaka wa huwa kadhubun. Akan wannan matsala gaskiya ya faɗa, amma shaidan makareci ne. Amma manzon Allah ya ce shaidan yayi gaskiya. Duba gaskiyar musulunci da adalci. Kuma dalilin wannan Abu Huraira radiyallahu anhu ya riko da wannan sunna ne. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum. So da haka a nan sai Allah ta'ala ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda suke a cikin zukatansu akwai almailu, karkata, fayattabi'una, su suna ta ƙoƙarin bibiyar menene? Ma tashabaha, abin da ke da shubuha a ciki, abin da ya kama wannan ya kama da wannan, wanne ne ba wanne ne ba. To sai suna ƙoƙarin bibiyar su, suna nema shin wannan zan yi ne ko wannan zan yi. Wani kuma adalci na musulunci da kuma mu'jizan Qur'ani, duk da ayoyin akwai muhukamai da mutashabihai, akwai wani abu ɗaya shine kuma Qur'ani baya warware juna. Babu inda za ka karanta wata aya ka karanta wata ka ce ta warware wata, sai dai in fahimtar Qur'ani ne karanci. A ran ma Qur'ani na warware junansa?
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Arama ya ɗauko mana misali na Ƙur'ani bai warware juna cikin Suratul Nisa aya ta 82. Allah ta'ala ya ce afala ya tadabbaruna al-Qur'an, sun mutane ba za su duba Qur'ani ba, ba za su yi tadabburi a cikin Qur'ani ba, su yi tunani? Walau kana min inda ghairi Allah, da daga wajen wani ne ba Allah ba, la wajadu fihi ikhtilafan kathira, da an samu tubka da warwara da yawa a cikin sa. Amma da yake daga wurin Allah ne, babu tubka da warwara. Duk da muhukamai da mutashabihai, babu inda Qur'ani wani ɓangare yake warware wani ɓangare, sai dai idan ilimin mu ya kasa ba mu fahimci maganan Qur'anin ba. Mafhum? Tayyib. Don haka waɗanda zukatansu suke da karkata, fa yattabi'una ma tashabaha, suna bin ayoyi da suke da shubuha, minhu ay min alquran din kenan, daga cikin Qur'ani, saboda mai ibtigha alfitina, saboda neman fitina. Menene fitina? Asalin fitina shine dan su hana wasu bin addini, shine saddun an sabilillah, dan su yi ƙoƙarin hana wasu su fahimci addini. Ƙoƙarin a hana wani fahimtar addini, sai a riƙa ɗauko wata shubuha a matsayin fitina a cikin Ƙur'ani ɗin. Kuma duk wanda ya cutar da muminai, menene matsayinsa?
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Wannan cikin Suratul Buruj aya ta 10, Allah ya ce innal ladina fatanu, daga kalmar fitina ne, kaga ibtiga al fitina, lalle waɗanda suka fitinu. Menene fitina? Suka toge muminai maza da mata daga bin hanyar Allah. Thumma lam yatubu, basu tuba ba, falahum azabu jahannam, suna da azabar wutar jahannama, wa lahum azabul hariq, suna da azabar wuta mai tsananin kuna gare su. Muhallu shahid a nan ibtiga al fitina shine suna ɗaukan ayoyin shubuha don su hana mutane su fahimci addinin Allah. Ka'ida ba a so mu riƙa ɗaukan shubuha don mu cutar. An rubuta takardu da yawa a duniya, sama da shekara 800 ake yin su don a nuna kuskure a Ƙur'ani, a hana musulmai bin Ƙur'ani, amma an yi nasara? Yau adadin musulmai a duniya Allah ne kaɗai ya sani. Ana ganin adadin ya kai kusan mutum biliyan 2 a duniya. Biliyan 2, kusan mutum biliyan 2.
Me wannan yake bayyana mana? Saboda addinin na Allah ne. Akwai wanda na san ya rubuta littafi, yana ɗaukan ayoyi a Qur'ani wai yana so ya nuna kurakuran nahau na Qur'ani. Amma abun mamaki, balarabe ne. Da na gama karanta littafin ina glancing ɗinsa, kusan kowace aya sai kaga bai ma fahimci larabcin ba, kuma yarensa ne. Saboda duk inda mutum ya ƙi abu na gaskiya, so duk yadda ya san yaren kuma sai ya nuna kasawarsa. Allah ta'ala ya ba mu ikon bin gaskiya a ko'ina take. Wabtiga a ta'awili, kuma suna neman ta'awili. Kalmar ta'awil duniya ana cewa ta'awili shine tafsir. Ana kuma iya cewa ta'awil suna ƙoƙarin fassara son ransu don ya dace su goyi bayan abin da suke so. Sai Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'awilahu illa Allah. A nan in muka ɗauki wa ma ya'lamu ta'awilahu, ya zama ta'awil shine tafsiruhu. In muka ɗauki ta'awil da tafsir, kamar da ya zo a hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'awil. Hadisin iya cikin Musnad ta haƙiƙi na Ahmad Shakir, hadisi na 2397. Sai kaga Annabi sai wa Ibn Abbas addu'a cewa Allah ka fahimtar da shi addini, ka kuma ilmantar da shi tawili. Tawili shine tafsiri. Wa allimhu ta'wil ay wa allimhu tafsir. So in ka ɗauki tafsiri ne a nan, sai ka ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, sai ka ce warasikuna fil ilmi, sai ka hada wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi. To sai zama tafsirin ayoyin muhukamai da mutashabihai Allah ya sani, kuma warasikhuna fil ilmi sun sani. Mafhum? Tayyib, haka sai zama kan tsayawan sai zama warasikhuna fil ilmi, sai kai numfashi, sai ka ce kuma warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna. Saboda tsayawa a Qur'ani, wajen tsayawa yana da matuƙar muhimmanci. Yanzu alamun da muke ga na tsayawa ɗin nan da ake a Qur'ani, asali ba da shi aka saukar da Qur'ani ba, amma kurakuran karantawa din yasa aka yi wannan, don ka gane ina ya dace ka tsaya, ina ne bai dace ka tsaya ba. Akwai inda kana tsaya an kai numfashi sai ma'anar ta canja. Yanzu misali, in ka ce ya bismillah, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaykum bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi yukhrijuna ar-rasula, sai kai tsaya a wurin, sai ka ce wa iyyakum an tu'minu billahi. Kaga ma'ana ta canja, shine ka hana su imani da Allah. Kaga yukhrijuna rasula wa iyyakum tukunna ka tsaya, saboda sai zama yukhrijuna rasula da kuma iyyakum duka maf'ulai ne. Amma kace yukhrijuna rasula sai ka tsaya, sai kace wa iyyakum an tu'minu billah, shine an hane ku ku imani da Allah, wal iyad billah. Kaga al'amari ya lalace. To yasa hatta tsayawa a Qur'ani sai ka gane ina ake tsayawa. Wannan alamar tsayawa asali a ƙasar Misra suka fara yi don ma'anan Qur'anin ta fito, don kuma a gane ina za ka tsaya, ina ne bai dace ka tsaya ba. Kuma sun yi wannan ne bisa ga yadda fiyayyen halitta ya karantar da Qur'ani ga sahabbai. Sai aka sanya maka alama ka gane in kana buƙatar numfashi ina za ka yi, ina ne kuma bai dace ka yi ba. So da kan kace wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, tafsirinsa shine babu wanda ya san tafsirin ayoyi mutashabihai na hakika sai Allah da kuma rasikhuna fil ilmi, gwarazan malamai da suka koshi da ilimi. Allah ya ba su ikon fahimtar tafsirin don su karantar da 'yan baya. In kuma ka ɗauki ta'awilahu kuma shine mummunan fassara da waɗanda suke fi qulubihim zaigun suke yi, to a nan kuma wakafin sai tsaya akan illallah, shine wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. In kai numfashi sai ka ce warasikhuna fil ilmi. Anan kuma sai zama ta'wilahu mummunan fassaran waɗanda zukatan suke karkace ne. Mafhum? Tayyib. Za ka fassara duka biyu ana yi, kuma dukkaninsu an samu daga magabatanmu na ƙwarai. Warasikhuna fil ilmi, lalle ne waɗanda suka koshi da ilimi, yaquluna, suna cewa amanna bihi, mun yi imani da shi. Amanna bihi, mun yi imani da shi. Suwa suka faɗi wannan? Arrasikhuna fil ilmi, su ne irin gwarazan malamai na duniya waɗanda suka ƙoshi da ilimi. Akwai malaman da na san su suna da ilimi na Ƙur'ani. Min babin misal, a tafsiri akwai wannan taɓa zama gabansa, ya taɓa karantarwa a Jami'atul Islamiyya, ya rasu, ana ce mar Sheikh Sayyid Tantawi. Sheikh Sayyid Tantawi Ya taɓa zama Sheikhul Azhar gaba ɗaya. Ya karanta a Jami'atul Azhar, Jami'atul Islamiyya, daga baya dawo Jami'atul Azhar, ya zama Sheikhul Azhar gaba ɗaya. Zama na taɓa zama gaban su yana wasu durus na Qur'ani. Ina gani nan kusa ba na tuna mutumin da zauna gaba gare shi a Qur'ani ya bani tsoro ina matashi, ina yaro. Yadda ya fahimci Qur'ani, al'amarin akwai abin mamaki. Akwai abin mamaki a yadda ya ɗauki Qur'ani. Gaba ɗaya Qur'ani yadda ka san abu ne a tire a gabansa, haka yake ɗaukansa. Haka yake ɗaukan ayar da komai yake buƙata, haka yake haɗawa. Na zauna a lokacin gabansa kamar shekara, in ba na manta ba, wajen 18 zuwa 19 da suka wuce. Babban abin da ya ban sha'awa shine Qur'ani a wurinsa. Wajen istinbadin hukunce-hukunce kuma, wanda ya fi bani abun al'ajabi shine Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi Al-Tamimi rahmatullahi alaihi. Inda istinbadin ahkam ne daga cikin nusus na Qur'ani da Sunna, al'amarinsa akwai al'amarinsa amruhu ajibun jiddan, al'amarinsa akwai abun mamaki. Shine Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ke cewa Allah ya ba wa Ibn Uthaymin fasahar fito da hukunce-hukunce da lankwasa ayoyi ma'anarsu ta fito fili da hadisai, kamar yadda Allah ya sauwaƙe wa Annabi Dauda lankwasa ƙarfe. Ya ce yadda aka sauwaƙe wa Annabi Dauda yake ɗaukan ƙarfe ya sarrafa, ya ce to haka Ibn Uthaymin Allah ya masa baiwa da iya sarrafa hukunci daga nassosi. Waɗannan muna maganar yan baya-baya ne. In muka tabo can gaba gaban su kuma, to waɗannan ba mu rayu da su ba. Ina magana waɗanda muka rayu da su ne, wanda wasu daga cikin su idan mu Allah ya kaddara mun gansu, wasu ba mu gansu ba. Irin su kawai nake ba da labari a cikin su. Akwai da dama. Akwai Sheikh Sayyid Muhammadu Amin Ash-Shaqiqi, yana cikin malaman Qur'ani da su ma suke da abun al'ajabi. Shi ma Allah ta'ala masa baiwa musamman a ɓangaren qira'at na Qur'ani. Shi kuma tare da cewa dama mutanen Shanakita wani gari ne a Murtaniya, suna cikin garuruwan da Allah ta'ala ya musu baiwa da zurfin ilimin addini. Ba zurfin ilimin addini kadai ba kuma, shine da ƙarfin hadda na abin addini. Suna da ƙarfin hadda kamar wasu matasa da ake da su a cikin ƙasar Qasim, a garin Qasim a Saudi Arabia. Su ma Allah musu baiwa da ƙarfin tilawa na hadda. A 2015 mun zauna da wasu su a haramin Madina, muna wani abu kamar na musabaka na gwada ƙarfin hadda. Shine za a ba da abu ne yanzu, sai mu zauna, sai a baka shafi 10, sai a baka minti 15, a ce ka haddace shi gaba ɗaya, kuma ka zo ka kawo shi kalma bayan kalma. Yara ne a cikin su 'yan 18, 19, 20, amma dai ni a lokacin da na girme su kuma na shiga cikin muka ta bugawa da su, saboda duk irin waɗannan abubuwan ina da kwaɗayinsa. Kuma cikin taimakon Allah ba a ji kunya ba. Ba zan ne zauna gaban ku ne ba kaina ba, amma alhamdulillah duk da raunin haddan mu ba mu ji kunya ba. Dan daga cikin malaman su akwai wani Sheikh Abdulrahman Ahmad Al-Qadi, sanda ya zo tambaye wai yayi nake iya kiyaye abun a cikin sauƙi ne, shi abun yana bashi mamaki. Shi ma wani professor ne na aqida, yana na Aqasim, yana tambaya na bayan ta je same ne yake tambaya. Na ce to dan ma karatun namu ya zama adult education ne yanzu, inda an same mu muna yan ƙananan, ai abun ya fi daɗin tafiya. Allah dai rufa mana asiri. Na'am. Don haka ya ƙuluna suna cewa amanna bihi, mun yi imani da shi. Kullum kowanne min indi rabbina, daga wurin mahalicinmu ne. Kowanne daga wurin Allah subhanahu wata'ala ne. Wa ma yadhakkaru, wanne ne min rabbina? Da ayoyi muhukamai da mutashabihai duka daga wurin Allah ne. Sai ce wa ma yadhakkaru, ba mai wasuwa. Asalinsa wa ma yatazakkar ne, wa ma yatazakkar. Sai ta'un din aka ne da ita ta zama za, sai aka shigar da ita cikin yar uwarta. Maimakon ya zama ya tazakkar, sai aka ce wa ma yadhakkaru, sai ta'un ta zama za, sai ya zama za'un guda biyu, sai aka yi shadda akan ɗaya, saboda mai tasfifan dan karatun yayi sauƙi da kuma mu'jiza na Qur'ani. Ba mai wa'astuwa illa ulul albab, sai mutane masu zurfin hankali. In an ce albab, jam'i ne na lub. Kalmar lub kuma shine al-aql. So da illa Ulul albab ai illa ulul uqul, ko kuma illa ashabul uqul. Ba masu wa'astuwa sai waɗanda Allah ta'ala ya musu baiwa da cikakken hankali, hankali mai ma'ana da ke fahimtar gaskiya. Ni da ku, Allah ta'ala ya samu a cikinsu. Na'am.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Rabbana, ya mahalicinmu, la tuzigh, kar ka kautar da qulubana, zukatanmu, ba'da, bayan, id hadaitana, ka shiryar da mu, wa hab lana, ka ba mu, min ladunka, daga gare ka, rahama, ka mana baiwa da ni'ima, kowace irin ni'ima Allah ka ba mu, innaka, lalle kai, anta, kai din, alwahhab, mai tsananin kyauta ne, kyautar da kuma ba a karar da ita. Rabbana, ya mahalicinmu. Me yasa ba a ce rabbuna ba aka ce rabbana, kuma a farkon jumla ne? Me dalilin sa fataha a kayan ba'un? Me dalilin nasaba nasa? Na'am, asalinsa shine ya rabbana, akwai harafin nida, ya rabbana, ya mahalicinmu, amma sai aka goge ya sai aka bashi da rabbana. Ya saboda in ba haka ba, bai da za a zama a farkon jumla ya shi da fataha ba rufu'a ba, da sai dai a ce rabbuna atina, amma sai aka ce rabbana. Saboda me? Saboda akwai harfin nida da aka goge. So in ka ce ya zama harfin nida, rabbana sai ya zama wannan iya da nasaba ne, wa huwa mudafun, sannan nadin kuma mudafun ilaihi ne. Me yasa kuma ake addu'a da rabbana, ba a ce ba a aiki da uluhiyya sai rububiyya? Saboda ita addu'a da karɓanta min babil af'al ne. In na daga hannu ina addu'a, aiki ne. Roƙon da nake Allah ya amsa mun aiki ne. To asali ayyuka a babin tauhidi suna da kusanci da rububiyya ne. Shine na yadda da Allah ne mahalicci na, kuma shi yake da mafita na abin da ya dame ni, sai nake roƙonsa. Yasa ana addu'a sai ga ana aiki da tauhidi na rububiyya, ana kiran rabbana rabbana, ana kiran Allah mahalicci, ba ana aiki da uluhiyya ba. Saboda me? Saboda aiki ne, kuma aikin kana yi ne don ka tabbatar da shi ya yi ka, shi ya san damuwarka, zai iya magance maka. Shi za ga dukkan addu'a yawanci sukan zo da ƙarara, in za a fara addu'a sai ga an fara da rububiyya ne: rabbana atina fi dunya hasana, rabbana la tuzigh qulubana. To duk za ga da rabbana ne, kuma rabbu rububiyya ne. Mafhum? Don haka rabbana ay ya rabbana, ya mahalicinmu, la tuzigh, wannan la ɗin nan wani irin la ne? Na'am, ba nafiya ba ne, lamun nahayi ne, hani ne. To idan na addu'a na ce rabbana la tuzigh, ya Allah kar ka kautar da zuciyata, shin ina hana Allah yayi ne? Ba da ba a ce ina hana su. Da haka in abu ya zama daga na ƙasa ne zuwa na sama, sai a ce addu'a ne. In babanka ya ɗauko bulala zai maka, sai ka ce baba kar ka da ke ni, to ba kana hana shi ba ne, kana roƙo ne. Amma in shi kuma babanka ya ce kar ka yi kaza, tun da shi yake sama da kai, ya zama mai ya zama hani ne. Sai tun da mu yanzu muke roƙon Allah, kuma Allah shi yake sama da mu ya halicce mu, to ba za mu ce lamun ɗin ta hani ba ne, sai mu ce lamun du'a ne. Ta zama lamun na sai ta koma lam du'a'iyya, lamun ce ta addu'a. Don haka ba mu isa mu hana Allah ba. To sai zama ta tashi daga lam na hani ta koma lamun na miƙa ƙoƙon bara, muna roƙon Allah ta'ala. Don haka rabbana la tuzigh qulubana, muna addu'a ne ba muna hana shi ba. Ya Allah kar ka kautar. Kaga la tuzigh sai ka koma fa ammal ladina fi qulubihim zaygun, kaga kalmar daga waje ɗaya ne. Mu da muka imani sai muka ce Allah kar ka kautar da zuciyarmu kamar yadda ka kautar da zukatansu. Fa ammal ladina fi qulubihim zaygun, ko kuma falamma zagu azaga Allahu qulubahum a cikin sarki aya ta 5. Mafhum? Tayyib. Haka rabbana, ya mahalicin mu, la tuzigh, kar ka kautar da me? Qulubana, zukatanmu. Muna addu'a. Suwa suke wannan addu'a?
Asali warasikhuna fil ilmi, addu'a ce ta warasikhuna fil ilmi, ai warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab rabbana atina. Su suke addu'a. So da jerin gwanan iya bayyanawa, amma bai hana kowane mai imani ya addu'ar ba. Amma asali addu'a ce ta arrasikhuna fil ilmi, wanda suka tabbata a cikin ilimi, wanda suka yi ne suka tabbata ilimi ya ƙoshe su. A cikinsu magabatanmu akwai da yawa irin su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alaihim. A malaman hadisi ga irin su Imamu Bukhari, Imam Muslim, Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi. Akwai su da dama tun daga waɗancan ƙurun ɗin, ba ma sai ka wajen sahabbai ba, waɗanda sun ƙoshi da ilimi. Imamu Shafi'i rahimahullah yakan kwanta a dare sai ya kaman yana bacci. A cikin kwanciyar da yi sai ya fito da tahalili, mafita na matsala 250. Kuma kai ka ɗauka bacci ke kawai, zai haka rufe daga yana bacci, a ke tunani yake an sai ce wasu matsaloli da guda 250 na yi tunani a kansu na fitar da mafita. Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi ya tashi haddan hadisi guda miliyan ya haddace. Akwai Abu Zur'a rahmatullahi alaihi, yana ɓoye mai haddace, ɗalibansa suka matsa marsu sani ya ƙi yadda. Ran da wani ɗalibinsa sai ya wata alkafura ne ko al'imani ne dai ban gama fahimta ba. Haka kawai na cikin abokanai suna tafi sai ce wallahi idan malaminsa bai haddace hadisai guda 300,000 ba matarsa ta sako, in ji shi ɗalibin. To kaga yanzu dole malam da yake ɓoye hadisansa sai an sani. Aka zo aka ga malam ga rantsuwan da wani yi, kuma yanzu ba ne iya tabbatar da auren nan akwai ko babu sai kai. Malamin ya zauna ya kira ɗalibin, ya yi faɗa, ya yi faɗa, ya ja kunnensa cewa ba a wasa da sunan ba a kaza. Aka gama aka ce aka makalla magana auren sai ya ce ba damuwa, auren yana nan. Saboda an yi an yi a gane me ya haddace na hadisi ya ki faɗa. So wannan da ya ɓaro masa aiki shine ya ce a je a ce ba damuwa, auren yana nan. To kaga yanzu idan ka je ka ce mai tafsirin ka ya haddace hadisai uku a auren ka ba ruwa na, ka zo ka same ni kenan. Guda uku? Maybe abu a hadisi ƙwaya uku ne kan tunda na yi arba'una hadis. Na ɗan taɓa arba'una hadis jiya ma na ja na huɗu kenan ko? To maybe shi ne a nan za ka tsaya kar ka wuce hadisi uku. Kuma ayoyi ma kar ka wuce ƙwaya uku, an kauce ba ruwa na. Na? Don haka rabbana la tuzigh qulubana, ya mahalicin mu kar ka kautar da zukatanmu. Kalmar la tuzigh a nan kuma iya ɗaukar shine kar ka rufe zuciyar, saboda zuciya takan rufe ta makance ta kurmance ya zama ba ta fahimtar gaskiya. Kaga idan mutum iya gani karara, amma wallahi duk yadda ka ba da hujja ba zai yadda ba. A amma za ka nemo misali ko ƙwaya ɗaya Qur'ani.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
To, kar dai ka sa wannan ayar a cikin auren ka ba ruwa. Wannan wani sura ne? Suratul Hajj, ba a Arab ba ne. A nan kan na can kana gane. Aya ta nawa? Aya ta 46.
Allah.
Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun yasma'una biha. Sai ce walakin fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Muhallu shahid, Allah ta'ala ya ce la ta'mal absar, ido ba sa makanca, walakin ta'mal qulub allati fi sudur, zukata da ke zuciya ne ke makancewa. Rabbana la tuzigh qulubana shine Allah kar ka makantar da zukatanmu. Sai ga mutum idansa dara dara, amma duk ƙarfin hujja da ka bashi ba zai yarda ba akan abu, ko me kai sai ya kauce kuma sai ya ɗauko shubuha.
To shine irin addu'ar da ar-rasikhuna fil ilmi suke, shine rabbana la tuzigh qulubana. Ya dace zama duk abin da muke kawai gaskiya muke nema. Duk abin da muka riƙe na ba gaskiya ba ne, mu ajiye shi mu ɗauki gaskiya. Duk wanda ya riƙe barna ya ajiye ɗauki gaskiya, shi ya ci riba. Idan yau na gaya maka gaskiya ka ɗauka, kai ka ci riba fiye da ni. Idan ka gaya mun gaskiya na ɗauka na ajiye barna, to ni na ci riba fiye da kai. Kullum wanda aka ba wa gaskiya ya karɓe ta, ribarsa ta fi wanda ya bashi. Saboda me? Wanda ya baka lada kawai ya samu, amma kai kuma an tsamo ka ne daga halaka. Wanda aka tsamo shi daga halaka shi ya ci riba fiye da wanda aka ba wa lada. Mafhum? Tayyib. Don haka rabbana, ya mahalicin mu, la tuzigh, kar ka karkatar da qulubana, zukatanmu, ba'da, bayan, idh hadaitana, ka shiryar da mu. Bayan ka shiryar da mu, Allah, kar ka karkatar da zukatanmu. Wannan kuma addu'a ce da za mu ta yi babu dare babu rana. Ita zuciya ba ta da tabbas. A duk jikinmu nan da kake ga girman dan adam, ta fi kowace tsoka muhimmanci. Ala inna fil jasadi mudgha, idza saluhat saluha al jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. Wannan hadisi ne a Bukhari, hadisi na 52, cewa a jikin dan adam akwai wata tsoka, in ta yi kyau dukkan dan adam ya yi kyau, dukkan jikin zai yi kyau. In ta lalace dukkan jiki ya lalace. Wannan tsokar ita ce zuciya. A nan take, tana wajen kirjinka ta ɓangaren hagu, a kusa da lungs ɗinka take nan, fufu ko? To a jikin na ɓangaren hagu take, a nan ɓangaren hagu take kwanci abunta. Ba ta da ƙashi a cikinta, amma ita take juya ɗan adam. In ka ga mutum a aljanna, ita ce ta yi kyau. In ka gan shi a wuta, ita ta kai shi. Wannan tsoka ɗin duk rayuwar a jikinta yake, kuma babu kashi a jikinta, amma ita take lankwasa waɗannan ƙasusuwan da kake gani da jijiyoyin. Yadda ta yi haka suke yi. Shi sa duk addu'a da za ka yi, babu addu'a da za ka yi da ya kai na Allah ta'ala ya taimake ka a kanta. In ya taimake ka akan wannan tsoka, ka huce. Kuma ka ga wani hukuncin Allah, sai aka aje ta a hagu ba a dama ba. Kai ka san ita aiki ne gare ka. Hagu take ba a dama take ba. Dalilin tana hagu, za ka ga lungs ɗinka na ɓangaren hagu faɗinsa bai kai lungs ɗin ɓangaren dama faɗi ba. Saboda me? Saboda ta takura shi, sai zama faɗinsa kaɗan ne. Amma lungs ɗin hagu kuma tsawonsa ya fi tsawon na dama. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka rabbana, ya mahalicinmu, la tuzigh qulubana, kar ka karkatar da zukatanmu. Muna addu'a ba'da, bayan, idh hadaitana, ka shiryar da mu. Wa hab lana, Allah ta'ala ka ba mu. Wahab shine wa a'ti lana, daga kalmar a'ata ne. Wa a'ti lana, Allah ka ba mu. Duk wannan me muke? Muna mika kokon bara zuwa ga Allah. Shine warasikhuna fil ilmi. Al-ajiz man ajaza an du'a. In aka ce nemo gajiyayye, to shine wanda ya gagara roƙon Allah, wanda ya gajiya. Duk abin da kake ci kake buƙata a wurin Allah akwai shi taska taska. Abin da za a ba wa duk duniya biyan bukatunmu bai wuce a ɗauki allura a sa a cikin kogi a ɗanɗana ruwa da shi ba. Duk bukatun duniya Allah zai biya mana. Wallahi abin da ke ragewa bai wuce ka ɗauki allura ka je kogin Maliya ka tsoma ta a cikin cire ta ba. Wannan a cikin taskar Allah subhanahu wataala. To me za ka gajiya? Wai la tas'alanna bunayya adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu. Kar ka tambayi dan adam biyan buƙata, ka tambayi wannan kofofinsa ba a rufe su. Saboda me? Saboda shi dan adam lokacin da kake roƙonsa ake samun matsala. Shi kuma Allah in ka daina roƙonsa ne ake samun matsala. Amma duk yawan roƙonka Allah baya gajiyawa. Za ka zauna in ka ga dama ka yi list ka roƙi abu 10,000 a dare ɗaya, Allah ya damuwa. Amma ba za ka je gaban babanka da list ɗin abu 10,000 ba, zai ce ka tabu. Amma Allah sai ka rubuta 10,000 ka ce, ya Allah, ga bukatu na a littafin nan na rubuta su, ya Allah, Allah a biya mini, ya Allah ga su nan. Kuma wallahi Allah sai ya saurare ka kuma sai ya biya maka. Saboda shi zaman lafiya da Allah shine ka roƙe shi. Don haka baya ga wannan, wa hab lana min ladunka rahama, ka ba mu rahama. Rahama malamai suka ce yana nufin ni'ima. Mafhum? Ni'ima. Shi yasa idan Qur'ani ya ba mu labarin ko za a mana ruwan sama, yakan kira zuwansa da cewa rahama ne.
وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد.
Wannan wace sura? Suratul Shura ko? Aya ta 28. Kaga Allah ta ce huwa allazi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu. Allah shi yake saukar da ruwa daga sama bayan an yi fari. Sai ya ce wa yanshuru rahmata, kuma shi yake watsa rahamarsa. Shi ruwan sama da me yake zuwa? Da ni'imomi kala kala. Akwai ni'imar iska mai daɗi, akwai ni'imar ruwan da za mu sha, akwai ni'imar ruwan da za mu yi noma, akwai ni'imar ruwan da dabbobinmu za su sha. Ni'imomi kala kala ke zuwa a cikin. Za ce wa yanshuru rahmata, ai wa yanshuru ni'imata, ni'imominsa yake watsawa. Wa huwa al-waliyyul hamid. A cikin Suratul Furqan kuma ya ce wa huwa allazi arsala riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. Kaga yakan turo huwa allazi arsala riyaha, wannan cikin Furqan aya ta 48. Wa huwa allazi arsala riyaha bushran, sai ce bushran a matsayin bushara, a wata qira'a nushran, yake watsawa bayna yaday rahmatihi, gaba ga zuwan rahamarsa. Rahamar kuma shine ne ni'imomi na Allah subhanahu wataala. Don haka wannan addu'a na daga cikin addu'a aljami, shine addu'a da suka game komai da komai. Rabbana la tuzigh qulubana, ya Allah muna roƙon kar ka kawar da zukatanmu ba'da iz hadaitana, bayan ka riga ka shiryar da mu. Saboda babu asara da ya wuce shiryayye ya bar kan hanya. Zaka iya kuskure, zaka iya yin laifi, amma wannan abin da ake maka woni shine kar ka yadda zuciyarka ta bar Allah ta koma ga wani Allah. Kuma wa hablana min ladunka rahma. A cikin nan abu nawa muka roka? Kaga rabbana la tuzigh qulubana nawa? Ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan, ko wa hab lana min ladunka rahma. Abubuwa uku muka roka. Innaka, lalle kai Allah, anta, kai Allah, alwahhab, mai tsananin bayarwa ne. In an ce wahibun shine ala wazani fa'ilun, mai bayarwa. In an ce Wahabu ala wazani fa'alu, fa'alu. So Wahabu ala wazani fa'alu siga ne na mubalaga, wato mai yawan bayarwa, yana bayarwa da yawa da yawa ta ɓangaren adadin jama'ar da ake bawa, da yawa kuma ta ɓangaren kwantitin da yake bayarwa. Yanzu duk mutanen duniya za mu yi tsaya a yanzu mu yi addu'a minti da Allah ya bawa kowa buƙatar sa duk duniya. Kaga ai Wahabu ne ta ɓangaren adadin waɗanda ake bawa, sannan Wahabu ne ta ɓangaren abin da aka biya wa kowa buƙatarsa. So da haka rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, malamai suka ce wannan shi ma tawassuli ne, shine bayan ka shiryar da mu Allah, muna tawassuli da shiryar da muka samu daga gare shi. Ba iftikhar ba ne, ba alfahari ba ne, a'a tawassuli ne. Muna tawassuli ga Allah ne da cewa bayan ya shiryar da mu, muna roƙon ya ba mu ni'imominsa kuma ya ƙara mana kyaututtuka akan kyaututtuka duka da ya mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana shiriya, Allah ta'ala ya ƙara mana shiriya, Allah ta'ala ya ƙara mana shiriya. A duk inda muka kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana. Abinda muka yi daidai, Allah ta'ala ya karɓa. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da mu kanmu gaba ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha, anta waliyuha wa mawlaha. Allah ta'ala ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma ihfazna wa ihfaz dawlatana. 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 Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wallahu ta'ala a'lam.